Shugaban Amurka Trump ya ce wakilansa za su gana da na Iran a Qatar yau Talata. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun fantsama a ƙasar don daƙile tashin hankalin masu kyamar baƙi. Jamus da Netherlands sun fice daga gasar cin kofin duniya ta bana. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce a wannan Talata ce wakilansa za su gana da na ƙasar Iran a birnin Doha na ƙasar Qatar. To sai dai bai ba da wani ƙarin bayanin ko me za su tattauna a kai ba. Wannan na cikin saƙon da Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social ranar Litinin. Yana mai cewar tuni ma wakilan nasa suka kama hanyar zuwa birnin Doha bayan da Iran ta nemi yin wannan zama, a cewar Trump. Da fara an jiyo Iran na watsi da duk wani shiri na ganawa da Amurka dangane da ta taɓar zama mashigar Hormuz. To sai dai kafar yaɗa labaran ƙasar ISNA ta rawaito mataimakin ministan harkokin wajen ta Kazem Gharibabadi na cewa matuƙar aka samu fahimtar juna, akwai damar yin wannan zama don ganawa da juna. A ƙarshen makon da ya gabata ne al'amura suka rincaɓe sanadiyar kai wa juna harare da ƙasashen biyu suka yi wa juna, duk kuwa da yarjejeniyar dakatar da yaƙin da suka cimma a baya. Dakarar rundunar juyin juya halin Iran IRGC biyu sun rasa rayukansu, wasu biyu kuma sun samu raunuka sanadiyar wani harin 'yan bindiga a lardin Kermanshah da ya yammacin ranar Litinin. Maharan sun buɗe wa dakarun wuta a gidajensu da ke yammacin lardin na Kermanshah, wanda mahukuntan ƙasar suka ayyana a matsayin na ta'addanci. Taimakon gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da bincike don gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa, kamar yadda ta sanar a wannan Talata. Rasha ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa 419 da Ukraine ta harba mata cikin dare a daidai lokacin da yaƙin ƙasashen biyu ke tunkarar shekara ta biyar da barkewa tun bayan harin mamaya da Rasha ta fara kaiwa makwabciyar tata. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce hare-haren sun tankari cibiyoyinta na makamashi waɗanda ke zama tushen samun kuɗaɗenta na shiga. To sai dai garkuwar tsaron sararin samaniya ta samu nasarar daƙile farmakin. Gwamnan Moscow Sergei Sobyanin ya ce a birninsa kaɗai sun harbo jirage marasa matuƙa 50 na Ukraine cikin dare. Ko a makon da ya gabata sai da wata matatar man fetur ɗin wato ƙasar ta Rasha ta kama da wuta bayan harin Ukraine, duk da harbo jirage marasa matuƙa 660 na Ukraine da Rashan ta yi tsakanin ranakun Alhamis da Juma'a. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ta baza jami'anta biranen ƙasar domin daƙile tashin hankalin da ka iya faruwa a zanga-zangar da masu kyamar baƙi suka shirya gudanarwa. Kasancewar wannan rana ta Talata 30 ga watan Yuni a matsayin ƙarshen wa'adi da masu kyamar baƙi baƙaƙen fata 'yan Afirka suka bayar don ficewa daga ƙasar. Dubban jama'a ne dai suka bar ƙasa gabanin wannan wa'adi sakamakon yadda masu kyamar baƙin ke kai musu har-hare a wuraren sana'arsu, inda suka kashe wasu da dama ba tare da ganin wani mataki daga hukumomin ƙasar ba. Daga cikin waɗanda hararen suka halaka akwai 'yan Najeriya da Ghana da Mozambique da Uganda, sai Zimbabwe da Habasha da kuma Malawi. Ƙasashen Afirka da dama sun yi tar da abin da ke faruwa a Afirka ta Kudu. To sai dai gwamnatin ƙasar ta kare matakinta na yaƙi da kwararar baƙi da ke tururuwar shiga ƙasar ba tare da cika ƙa'idoji ba. Hukumomi a India sun tabbatar da jikatar mutane da dama sanadiyar tashin gobara a wani kamfanin sarrafa sinadarai mai suna Haldia Petrochemicals wanda ke jihar West Bengal. Sanarwar da kamfanin ya fitar a wannan Talata ta ce ba su kai ga gano abin da ya haddasa gobarar ta cikin daren Litinin ba, to amma suna kan bincike inda suka tabbatar da jikatar ma'aikatansu. Hotuna da fayafayen bidiyo da kafofin yaɗa labaran India suka yada sun nuna yadda wuta ke ci balbal tare da tarnikewar bakin hayaki a lokacin faruwar gobarar, kafin daga bisani jami'an kashe gobara su kashe ta. Jamus da ta taɓa lashe kofin duniya na ƙwallon ƙafa har sau huɗu a tarihi, yanzu haka ta fice daga gasar ta FIFA da ke gudana Amurka da Kanada da kuma Mexico bayan shan kashi a hannun Paraguay da ci 4-3 a bugun da kai sai mai tsaron raga, bayan shafa mintuna 120 ana ci 1-1 babu wanda ya samu nasara ta jefa ƙwallo tilo da za ta raba gaddama. Karawa mai a wata kara a karawa da suka yi a birnin Foxborough na jihar Massachusetts. Ita kuwa Brazil da ta fi kowace ƙasa lashe kofin bayan da ta ɗaga guda biyar. Ta samu nasarar shiga zagayen 'yan 16 bayan casa Japan da ci 2-1 a birnin Houston bayan samun ƙwallayen ta biyu ta hannun 'yan wasan ta Casemiro da Martinelli. Morocco ta ci gaba da jan ragamar ƙasashen nahiyar Afirka wajen nuna ƙwazo a wannan gasa, inda ta lallasa Netherlands da ci 3-2 a bugun da kai sai mai tsaron gida bayan kammala mintuna 190 wato 120 cif wasa na ci 1-1 can jaras.
Wasu wasannin zagayen 'yan 32 da za a fafata a wannan Talata akwai kece raini tsakanin Cote d'Ivoire da Norway, karawa mai zafi tsakanin Faransa da Sweden, sai haɗuwa tsakanin Mexico da Ecuador. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku je da yunkurin kwaskwar kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya tayar da ƙura a ƙasar bayan zargin baiwa shugaban ƙasa damar sake tsayawa takara a karo na uku. Sai kuma rahoton na batun ɗaukar doka a hannu da Najeriya ke fuskanta a matsayin babban ƙalubale sakamakon yadda ake kashe jama'a ba gaira ba dalili. To amma bari mu fara da batun tattalin arziki a tarayyar Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta sanar da ƙwato wasu maƙudan biliyon nerori game da miliyan dalolin Amurka a hannun masu almundahana da dukiyar ƙasa, har ma da wasu kadarori da jami'an gwamnatin suka wawure bayan karkatar da kuɗaɗen aikin farfaɗo da matatan man fetur ɗin ƙasar. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da wannan rahoto.
Ko da yake na yi ta ƙoƙarin jin ta bakin hukumar EFCC da kuma hakan ya ci tura. Hukumar ta EFCC ta ce kawo yanzu ta ƙwato sama da naira biliyan 9.4 da kuma dala miliyan 21.2 haɗe da wasu tarin kadarorin filaye masu daraja da kuma gine-gine daga wasu jami'ai da aka ɗora wa alhakin gudanar da harkokin man ƙasar. Jami'an dai an bankaɗo yadda suka yi ta karkatar da tarin kuɗaɗe daga kimanin kuɗaɗe da akan tura musu don aikin gyaran matatun man fetur ɗin ƙasar shekara da shekaru. Kwato waɗannan kuɗaɗe da kuma kadarori masu daraja, in ji EFCC ɗin, na daga cikin manyan nasarori mafi girman bincike da aka taɓa gudanarwa kan yadda ake sarrafa biliyoyin daloli da ake warewa domin farfado da matatun man fetur na ƙasar da suka daɗe ba sa aiki yadda ta kamata. Madam Precious Ahiyako da ke ƙungiyar 'yan daidai ta Integrity Group a ƙasar ta ce.
The case highlights long-standing concerns about
Ta ce wannan bankaɗa na nuna damuwar da ke akwai kan yadda jami'an gwamnati ke samun wahala wajen kaucewa daga satar kuɗaɗen hukuma, musamman a ma'aikatar mai.
In the country's oil sector.
Wannan bincike dai da EFCC ɗin ke kan yi tare da kwato kuɗaɗen ya mayar da hankali ne kan zarge-zargen haɗa baki wajen aikata laifi da cin amanar jama'a da karkatar da kuɗaɗen hukuma game da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, sannan da amfani da mukami ba bisa ƙa'ida ba da kuma halasta kuɗaɗen haram. Ba dai da jami'an kamfanin na NNPCL da reshensa na NNPC Engineering and Technical Company Limited, wato NETCO, da manyan daraktocin kamfanonin matatun man fetur na Fatakwal da Warri da Kaduna. Akwai kuma manyan kamfanonin kwangila irin su Daewoo Engineering Nigeria Limited da dai sauransu da ke cikin tuhumar. Dr. Kakire Wangidibamu ɗan jihar Bayelsa ne, jihar kuma da ke da tarin arzikin ɗanyen mai.
Corruption is endemic. Endemic. Indeed, it's almost becoming a culture in Nigeria.
Ya ce yin sama da faɗi kan dukiyar gwamnati ya zamo cikin jinin jama'a a ƙasar, kuma musamman ma a fannin harkokin mai.
It's almost becoming a culture in Nigeria, corruption. Energy controls everything.
Shekaru ne da aka ɗauka ana ta tura ɗimbin kuɗaɗe zuwa matatun na mai don aikin gyaran su, amma kusan a kowane lokaci sakamakon hakan kan fito ne kamar an shuka dusa, ma'ana kuɗaɗen sun yi batan dabo. Ba da bayan wasu kimimin kuɗaɗe kuma ma da gwamnati ke kashewa kan biyan albashin ma'aikatan matatun man huɗu da ba sa aiki ka'in da na'in, wadda inda suna aiki an nunar jimlatance za su iya tace gangunan ɗanyen mai 445,000 a rana. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To yanzu muna kan batun da ya shafi kuɗi a tarayyar Najeriya, inda ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasar MAN ta nuna damuwa kan yadda ake samun raguwar rancen kuɗaɗe daga bankuna ga ɓangaren masana'antu. Tana mai gargaɗin cewa hakan na iya kawo cikas ga burin bunƙasa masana'antun ƙasar. Wakilin Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da ƙarin bayani daga Maiduguri.
A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana cewa ɓangaren masana'antu ya fuskanci raguwar rance da ya kai kashi 22.5, kwatankwacin naira tiriliyan 1 da biliyan 920. Wannan yanayi, a cewar ƙungiyar, na iya rage yawan samar da kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida. Rahotanni sun nuna cewa zuwa watan Mayun shekara ta 2026, matsakaicin kuɗin ruwa na rance ya kai kusan kashi 27 cikin 100, yanayin da mafi girman kuɗin ruwa ya kai kashi 35.6, lamarin da ƙungiyar ta ce na sa zuba jari na dogon lokaci a masana'antu Ya zama mai wahala. Honorable Yusuf Haruna shine shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta jihar Gombe.
Lallai bankuna da suke ba da tallafi din, musamman kamar bankin masana'antu, shine Bank of Industry, mafi yawa yakan ba da rancen ne, amma kuma gaskiya ba ga asalin masu masana'antu din ba, saboda mafi yawa wani yanzu ne zai fara ko kuma iya da gata, kawai sai a ɗauki wannan kuɗin sai a bashi. Su kuma bankuna masu ba da kuɗin ruwa da yawa su ne bankunan kasuwanci, wanda su kuma kuɗinsu na ruwa yana yin yawa, to shi yasa su ma suke da wahalan samar da kuɗaɗe din. Sannan kuma mu masu karɓa din, akwai waɗanda suke gaskiya ba sa mai da wannan kuɗaɗe, shi ma ya ba da gudunmawa.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba na ganin matsalar ta haifar da koma baya, musamman a yankin arewacin Najeriya.
Yanda masana'antu suke ta durƙushewa a Najeriya ta ɓangarori da dama, ɓangaren rashin tsaro, ɓangaren rashin wutar lantarki, ɓangaren rashin tallafi daga gwamnati, daga mahukunta. A yau kuma gashi ɗan basussukan da suke samu ma daga bankuna da sauran wuraren da ake samun lamuni yanzu duk sun daina samuwa. Akwai tsoro mafi girma da damuwa wanda idan haka ci gaba da faruwa, to arewa za ta ƙara yin ƙasa sosai da sosai.
Masana na ganin cewa idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba, matsalar na iya yin tasiri ga tattalin arzikin ƙasa. Dr. Mustapha Kabara shehin malami ne a sashen horar da tattalin arzikin ƙasa na Jami'ar Tarayya da ke Kashere a jihar Gombe.
Da a ce yau masana'antun nan suna aiki yadda ya kamata, ba wanda zai damu da sai ya yi aikin gwamnati. Ita kanta gwamnatin za ta ƙara samun kuɗin shiga domin harajin da za ta karɓa zai ƙara haɓaka.
Ƙungiyar da masana tattalin arzikin ƙasa sun kuma nuna damuwa kan jinkirin aiwatar da asusun tallafawa masana'antu na naira tiriliyan 1 wanda gwamnatin tarayya ta sanar tun shekara ta 2024. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Tsadar rayuwa da hauhawar farashin motocin haya a birnin Dutsen jihar Jigawan Najeriya sun tilasta wasu marasa galihu yin tattaki a ƙasa domin zirga-zirgar yau da kullum. Lamarin da ke ƙara jefa rayuwarsu cikin ƙangi. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu Zainab Rabaringim.
Tsananin tsada abin hawa wanda ke zirga-zirga na kai jama'a daga unguwa zuwa unguwa yanzu haka ya sa mutane na tafiya da kafafunsu.
Yanayi na tafiya yanzu daga inda muke zuwa cikin gari ya zama wajibi, tunda dole neman ka sai ka fita za ka samu, wanda da kin ga ₦100 ta ishe ka kaje ka dawo gidanka, ₦100, 200 ta biya ma buƙata. Yanzu ta kai an kai matakin da sai ka biya ₦500 zuwa dawowa gida ₦500. Saboda haka dole ka yi amfani da kafanka.
Tsadar mai ya sa masu ababen hawan sun ƙara kuɗi. Hakan ta sa wasu daga cikin ma'aikata da kuma 'yan makaranta na ɗaɗɗada kuɗinsu a yayin da suke dafa da kafafunsu, musamman ma in ba su da kuɗin da za su biya. Dr. Abdulwali Abdulrahman shine shugaban sashen kula da kiwon lafiyar jama'a na Jami'ar Tarayya da ke nan Dutse, wato Public Health.
Akwai ka'idojin taku da ya kamata mutum ya yi akalla a rana. Manya ana buƙata a ce akalla suna taku na 150 zuwa 300 a sati. Wannan taku gaskiya yana da matuƙar amfani saboda yana fika irin su hawan jini, irin ciwon siga, ciwon zuciya. Saboda yawan takun yana sa immunity ɗin mutum ya yi ƙarfi sosai.
Ganin yanayin da ake ciki na zafi, yana iya yiwuwa wahala biyu ga tafiya a ƙasa ga raɗaɗin zafin rana.
Tafiya a cikin wannan yanayi gaskiya sai dai addu'a, saboda yanayin zafin, zafi ne ake wanda yake ratsa jiki, wanda yake sa ɗan adam ya fita daga cikin hayyacinsa. Dole tafiya ƙasa ta zama wajibi. Kuɗin nan ba samuwa yake ba, in ya samu ma akwai high cost of transportation, ba kuma kowa ne zai yi affording ba.
Ganin yadda mutane ke ɗanɗana kuɗansu yayin da suke takawa da sayyada, kamar yadda likitan ya bayyana irin alfanunta, haka zalika ya ce tana kuma da illa.
Saboda yanayin ƙasanmu muna da rana sosai, shi kansa takun kuma idan ya zamanto ana yin sa a rana za a iya samun wasu matsaloli. Idan shekaru suka ja, mutum zai iya samun ruwan jikinsa ya ƙasa saboda rana, fatarsa take ɗan ƙoƙƙonewa saboda abin da ake kira radiation, ultraviolet radiation da yake towa daga rana. Da kuma wasu lokacin zai iya sa ƙuraje da sauransu.
Ganin yadda mutane ke ɗanɗana kuɗansu yayin da suke takawa da sayyada, hakan ta sa ni tambayi ɗaya daga cikin ma'aikatan.
Zai wuya ki ga mutum ya bar gida zuwa wajen neman abinci ya dawo gida salin alin ba tare da kin ji wani yana jikinsa na ciwo, wani ya ce zazzaɓi, wani ki je yana ma ciwon kai.
Idan ya kasance tilas sai ya yi tafiya a ƙasa kuma ga tsananin rana, waɗanne irin matakai ya kamata su ɗauka?
Using ɗin sunglasses, irin glasses da suke baƙaƙe Da zai rage ƙarfin rana musamman a ido, da kuma lema, mutum zai iya amfani da lema. Sannan kuma mutane za su iya adjusting time ɗin fita.
Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'ib Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To kada ku manta, rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, da za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗa ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Haka zalika muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. Muna godiya. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ayyana sauya tsarin ƙungiyoyi da ayyukan ƙasar bayan mayar da su ƙarƙashin ma'aikatar da ke kula da fannin da suke aiki a kai domin ƙara haɓaka su tare da ciyar da ƙasar gaba, wanda al'umma za su gani da idanunsu. Tuni da 'yan ƙasar ma suka fara bayyana ra'ayinsu a kai. Ga wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, da ƙarin bayani.
A wannan sabon ƙuduri da shugaban ƙasa ta Nijar ya rattaba wa hannu, Projet Pedirem da ke kula da ci gaban birane da saka juriya a fannoni daban-daban zai kasance ne a ƙarƙashin ministan kula da harkokin birane na ƙasa, sai Projet Pizen wanda ke kula da fasaha da samar da ruwa a Nijar zai kasance a ƙarƙashin ministan kula da harkokin ruwa da muhalli, sai kuma na uku Projet Pors mai kula da tsarin farfadawa da daidaita yankin Sahel, shi kuma zai kasance a ƙarƙashin ofishin ministan kula da harkokin kiwon lafiya da tsafta. Waɗannan ministoci guda huɗu game da ministan kula da harkokin kuɗi da babban daraktan fadar firayim minista su ne nauyin tafiyar da wannan sabon tsari ya rataya a wuyansu. Alhaji Dauda Tankama shine shugaban ƙungiyar Adrodev mai fafutukar ci gaban ƙasa da kare hakkin jama'a.
A can farko wannan ma'aikatu suna ƙarƙashin ofishin firayim minista. To yanzu kowane an ɗauko shi an dawo da shi ofishin ministan da abin ya shafa. Kenan mu yanzu a ganin mu aiki za a yi tsagwaro wanda talaka zai gani ƙasa.
A baya dai tsarin irin waɗannan ƙungiyoyi da ke a ƙarƙashin kulawar ƙasa da ƙasa na sha'aninsu ne yadda suka ga ya dace a aikin da suke na ci gaban ƙasa, wanda da dama ke ganin sun kasance tamkar kishiya ga ministoci, alhali kuma duk tafiya ɗaya ce. Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram na ganin cewa sabon tsarin zai iya kawo sauyi ga tafiyar da ake.
Wani ci gaba ne na sa ido, domin a mulkin siyasa akan ba darakta janar na ita wannan proje ya ci karen shi ba babbaka da wa'anda yake so ya ba kwangila da wa'anda yake so ɗauka aiki. To wancan tsohon zama yau babu shi.
Ga masana tafiyar da harkokin hukuma, wannan tsari na manyan furoje-furoje da aka fuskanta a baya tamkar kirkiro da wata ma'aikata ce da za ta yi aiki a cikin wata ma'aikata, alhali akwai ma'aikatan da ke nan gwamnati na biyan su ba tare da suna yin wani aiki cikakke ba. Dr. Yahaya Garba tsohon magatakardan ofishin ministan kula da harkokin noma ne na ƙasar ta Nijar da a yanzu ya yi ritaya.
In aka sa ido ga wannan aikin da za a yi, dole ne a ci gaba. Amma wannan ministan ne kenan an kara ministar ƙarfi, shi ke kula da wannan aiki. Magatakar ministar an kara mashi ƙarfi, shi ke kula da wannan aikin. Mai kula da direction ne ya ci da ya program su an kara mashi ƙarfi, shi ke kula da wannan aikin. Kuma su direction general an ba su kayan aiki, direction regional an ba su kayan aiki, direction departmental an ba su kayan aiki, abin da ba shekara da shekaru. Kuma masu hannu da shuni da suke wannan kawo projet wannan dama ba don can gaban kasan ba.
Tun dai akasarin 'yan ƙasar ta Nijar ke kallon wannan mataki a matsayin wani ci gaba, wanda suke ganin idan waɗanda ta kamata su gudanar da wannan sabon tsari ba su nuna son kai ba, to fa talaka na iya gani a ƙasa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Yankurin kwaskwar kundin tsarin mulkin jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo ya tayar da ƙura a ƙasar bayan da 'yan adawa ke zargin cewa shiri ne na baiwa shugaban ƙasa damar sake takara a karo na uku. Yayin da magoya bayan shugaba Felix Tshisekedi ke bayyana matakin a matsayin hanyar tunkarar matsalolin ƙasar gadan-gadan da magance su. Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ne ya bayyana aniyarsa ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima ta yadda zai kula da waɗansu matsaloli na siyasa da na zamantakewa, musamman matsalolin tsaro da ƙasar take fama da su. Sai dai jam'iyyun adawar ƙasar na zargin ɓangaren masu rinjaye da neman yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar wannan kwaskwarima domin shigar da ra'ayinsu na neman baiwa shugaba Tshisekedi damar sake tsayawa takara a karo na uku a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2028. Kazalika 'yan adawar na ganin rashin dacewar shirya zaɓen na raba gardama, wanda suke zargin jam'iyya mai mulki ta UDPS na iya shirya magudi a cikinsa ko murɗe sakamakon zaɓen.
Prince Epenge, kakakin ƙawancen jam'iyyun adawa na Lamuka, na daga cikin masu irin wannan damuwa. Ya ce lalle al'ummar ƙasa na da damarmaki na iya shirya zaɓen raba gardama, amma ta taƙaita matsalolin da akan iya warware su ta hanyar zaɓen raba gardama a ƙasar.